To madalla, an gaida Rukayat Basha da takaitattun labaran duniya. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu. Bangaren da muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan kanin jaridun safiyar da muka wayi gari da su. Inda a yau safiyar Juma'a, cikin ikon Allah, nake tare da Suleiman Bala Idris, wanda yake dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma da shi ne insha Allah za mu kasance domin fashin baki da sharhi akan wasu daga cikin kanin jaridun safiyar da za mu ɗauka. A Malam Suleiman, barka da kasancewa da mu a wannan safiya.
Barkanmu.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
A to, kai tsaye akwai batutuwa masu ɗaukar hankali. Akwai sha'anin tsaro da ya zama shine jigon, ko in ce a adon kusan kowace jarida a ƙasar nan wadda muke gani. Akwai saƙon na wato bikin Easter da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike wa wato al'ummar Kiristan da kuma ma sauran 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Sai kuma batun na fara rijistar wato katin zaɓe da hukumar zaɓe ta fara yi, wanda ce ma bai da alaƙa da wato lambar ɗan ƙasa da ake buƙata a yi kafin a yi shi. A bari fara da batun shugaban ƙasa na saƙon da ya aike wa al'ummar Najeriya, musamman ma Kiristoci da suke bukin wannan lokaci, na cewa kada su yi kasu yadda wasu gurɓatattu ko ɓata gari su yi amfani da su wajen raba kan ƙasa ko kuma raba kan al'umma, wanda mun ga abubuwa makamancin wannan a Haji Suleiman da suka shafi wato kalamai na harzuka ko kuma na ƙoƙarin raba ƙasa, kamar irin matashin da aka gani Igboho da su irin su Dokubo Asari, wanda duk an ji irin abubuwan da suka yi wanda yake na harzuka ƙasa ne, kuma ba a ji jami'an tsaro, duk da an ga rahotanni daga jaridu da kuma kafafen yaɗa labarai na cewa ana neman wannan matashi, musamman ɗan ƙabilar Yarbawa, wanda ya ke magana cewa suna ƙoƙarin kafa ƙasar wato Oduduwa, a wanda gashi wannan na nuna cewa har yanzu batun nan na ciwa shugaban ƙasa tuwa ƙwarya, kuma ita fada shugaban ƙasa ta ɗauke shi da muhimmancin gaske. Shin baya ga wannan saƙo, a kana ganin akwai wani mataki da aka ce ya kamata ce jami'an tsaro sun ɗauka ga su irin waɗannan mutane masu irin wannan kalaman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke zargin cewa suna ƙoƙari ne su ɓata kan su, wato haɗa kan al'umma, su gwara su kuma su tada wa ƙasa hankali, wanda ba a yi ba, yasa har ma har yanzu ake ma batun su na ka a maida hankali akan batutuwan da suke yi?
To, wato abin da nake a mahangan da na kalli wannan saƙo na shugaban ƙasa shine halin da ƙasan take ciki. Mutum ɗaya a ƙashin kansa bai iya zuwa ya tada rikici. Sannan mutum ɗaya duk yadda yake so ya kawo rikici ko ya tada hankalin mutane ko ya haifar da saɓani tsakanin mutane, baya iya yi shi kaɗai. Dole yana buƙatar ne sai ya shigar da wani saƙo ƙwaƙwalen mutane sun fahimci wannan saƙon, sannan sai a samu tashin hankali.
Mun irin lokacin, yawancin lokacin taruka kenan.
Ko a samu rikici, yawwa. To kamar wannan misalan da kawo na abubuwan da su Igboho ke yi, da abubuwan da su Dokubo Asari ke yi, da abubuwan da su hatta ma kafin Dokubo ɗin ya zo ya so mai, ai sun samu saɓani da Nnamdi Kanu ne, tun da gaba ɗayansu suna maganan kafa ƙasar Biafra. Nnamdi Kanu ya gudu ya bar ƙasan, amma kuma yana ta harzuka mutane akan cewa su ɓalle ma Najeriya, su kashe jami'an tsaro, su menene, su menene waɗannan abubuwan. Ya manta cewa wannan abin da yake kira, akwai 'yan uwansa waɗanda suke da kasuwanci a yankin arewa, akwai 'yan uwansa wanda suke da kasuwanci a yankin Yarba. Duk ya manta cewa ba kawai Najeriya nan ba fa wani tsuki ba ne inda suke can. Ya zai yi da 'yan uwansa da suka zo suka kafa kasuwanci? Wasu anan aka haife su, wasu kakanninsu ma anan suke. To kaga maganan cewa ba a ɗauki matakin da ya dace a kansu ba, ai wannan ma a bayyane yake cewa waɗannan mutanen da suke ta yin waɗannan abubuwan an ƙi yin ɗaukan matakin da ya dace ne a kansu. Idan ba haka ba, me zai sa ko da yaushe wannan abu ne ake ta ana ta maimaita magana ɗaya na cewa ga wani nan ya tada hankali, ga wani ya ce a je a ƙona wajen mutane, ga wani ya ce yana kira abin nan, amma kuma me aka yi? Babu abin da aka yi. Last attempt ɗin da aka yi akan shi Sunday Igboho ɗin shine wanda ya ce zai tafi Ibadan a hanyarsa daga Lagos, wannan Ibadan Expressway ɗin, wai jami'an DSS da jami'an 'yan sanda da jami'an sojoji kamar dai JTF haka, wai sun yi ƙoƙarin su kama shi, amma ya ta kirarin cewa sun so su kashe shi ne. To wannan kawai magana ne na shi ma wannan, hatta kansa wannan maganan abu yana so ne ya harzuka wasu su 'yan uwansa Yarbawa.
Saƙo ne ke ƙoƙarin tura.
Saƙo ne yake ƙoƙarin tura. Kamar yadda na faɗi ne, mutum a ƙashin kanshi, kai a ƙashin kanka baka isa ka zo kawai ka tada hankali ba. Dole kana buƙatan mutane. Mutanen nan kuma yanzu in ka kalla yadda Najeriya take, an kasa mutane gida-gida ne. Akwai kashin addini, akwai kashin ƙabilanci, akwai na siyasa.
akwai na siyasanci,
Kaga wannan kashi ukun ya fi kowanne hatsari. Mafi hatsari ciki shine na addini, sannan fiye mai bin sa na ƙabilanci, sannan sai siyasa.
Ƙabila.
To amma su kuma ɓangaren siyasa suna amfani da waɗannan guda biyan. Sukan yi amfani da ɓangaren su shigo ɓangaren addini su dagula komai, su shigo ɓangaren ƙabilanci su dagula komai. Yanzu idan ɗan siyasa yana da, in na ce maka yanzu wannan abubuwan duk da ake ta yi na kawo rabe-raben kan mutane da abin nan, duk kaman ana abin nan atisaye ne na zaɓen 2023.
Wato ana ƙoƙarin, wato ana motsa jinin jikin da yanzu za a tunkare shi.
Motsa jini, yawwa, motsa jini yadda za a tunkari zaɓen 2023.
Haji Suleiman, magana addini da kai, mukan ji yawanci irin waɗannan saƙunan sukan fi tasowa ne, musamman saƙon haɗin kan ƙasa ko kuma samar da wani abu da ƙasa ke buƙata, akan yi shi ne a lokutan bukukuwan da suka shafi addini, kamar yanzu da muka gani a lokacin wannan biki na Easter. A wannan nuna cewa malaman addini ko kuma a yawan tarukan addini, kamar yadda ka faɗa a cikin wato rabe-rabe na matakai da ake bi domin haɗa kan al'umma ko kuma ma raba kan nasu, akwai addini din, akwai kuma siyasa da kuma kabilanci. Wannan nuna cewa malaman addini suna da rawar da suke takawa sosai wajen wato yin hakan ko kuma akasin haka, wato haɗa kan al'umma ko kuma raba kan al'umma, wanda kenan gwamnati akwai inda ita ma ta gaza wajen ganin cewa akwai matakan da irin wannan ɓangaren za ta shigo ta yi abin da duk waɗannan abubuwan za su zama tarihi, ba ma sai sun zama zantuka ne da za a maimaita su ba. Najeriya ta wuce lokacin za ta yi irin waɗannan maganganun.
Wato shi batun addini, abin da ya sa duk a lokutan da za a yi, ko za a yi bikin Easter, ko za a yi bikin sallah, ko Kirsimeti, ko an soma azumi, ko an kawo ƙarshen azumi ake irin waɗannan saƙonnin. Saboda shi addini, in ka lura cewa mutanenmu musamman a Najeriya mutane ne suke da riƙo da addini gaba ɗaya. Addinan kowanne addini a ciki, tsakanin musulmi da kirista, kowanne za ga cewa shugabannin wannan addinin suna da ƙarfi, suna da iko akan mabiyansu. To wannan ƙarfi da ikon, idan an ga dama da wannan ƙarfi da ikon za a iya hana afkuwan abu. To su malaman abin da ya kamata su yi, yawanci gaskiya malaman ba su taimakawa, saboda yawancinsu akan 'yan siyasa ma kan amfani da su, wasu lokutan ma ba su san ana amfani da su din ba. To shi yasa ake ba da saƙon cewa su isar da saƙon zaman lafiya a tsakanin mabiyansu don ƙasa ta samu zaman lafiya. Maganan gwamnati ba ta shigowa cikin harkar addini, lallai gwamnati ya kamata a ce ta dinga lura da cewa akwai yadda za a fahimci shin wanne direction malami ya tafi ko kuma limami ya tafi, wane alƙibla ya nufa.
Wato a duba alƙiblar shi.
Daga alƙiblan za a fahimta, ok, to wannan alƙiblar da ya nufa ta zaman lafiya ce ko kuma ta akasin haka ne. To da wannan za a gane. Kaga gwamnati ita kaman an bata abin nan amanan mutane ne.
Al'umma ne.
Ka zo ka yi rantsuwa da duk abin da ka yi imani da shi cewa za ka kare rayukan mutane da dukiyansu. To wannan rayukan mutane da dukiyansu din, idan kana da iko da za ka hana wani abu afkuwa ba sai ya afku ba, ka ƙi hanawa, to za ka tsaya za ka amsa tambaya gaban Allah, tunda ka yi alkawari tsakaninka da abin da ka yi imani da shi cewa ba za ka bari a salwantar da rayukan mutane ba, ba za kuma ka bari a salwantar da dukiyoyinsu ba.
Wanda zai salwantar da rayuwa. Kuma a wani ɓangaren sai ga kamar ita gwamnatin tana wa wato mabiya kan da garke ne, ko da zai iya yiwuwa to kada ku saurari makamancin waɗannan, saboda kila ana zargin wani lokacin malaman addini na amfani da irin wani lokutan su kawo saɓani a cikin al'umma su ma.
Sosai, ba kuma wannan ba, sannan bukukuwan. Ai yanzu idan aka ce rigima ya tashi a lokacin da ake bukukuwa, kowa baya aiki, ka san hutu ake ba da. Public holiday din da aka ba da, an ba da hutu ne a je a zauna a gida ko a je wajen bauta ko wajen ibada da sauransu.
Wato ba abin da ya ɗauke mutane hankali.
Ba abin da ya ɗauke mutane hankali. Don haka mutane na tare a dandazon waje ɗaya. Idan aka isar da wani saƙon da zai tada hankalin mutane a lokaci ɗaya, abin zai tashi kamar wutan daji. Za ka ga kawai ana ta rigima a rasa daga ina ya tashi.
To Allah kyauta, bari mu shiga batun tsaro, wanda kamar na faɗa shine adon kusan kowace fuskar jarida da za ka gani a musamman a Najeriya, kuma abin yakan taɓa arewacin Najeriya ne.
Amin.
A Haji Sulaiman, mu kalli batun jami'an ƙoƙari da jami'an tsaro da ake cewa sai da ƙarfin gwiwan da ake ƙara ba su da kuma irin wato zaburarwa da ake samu daga ita fadar shugaban ƙasa ta kowane fanni, kuma jami'an tsaron a kowane mataki na ta fuskar ba su wa'adiddika su yi kaza ko kuma su kawo kaza ko kuma su ma haɗa wata ƙungiya ko wata wato wani shiri wanda zai kawo ƙarshen waɗannan wato tashe-tashen hankula da ake samu imma na arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin Najeriya, wanda duka ba bakon al'amari ba ne ba, yaro da babba duka sun san wannan al'amari, wanda kuma kullum hakan baya zaka yi cewa irin abin da Bahaushe ke cewa ɗin nan, Wato a kowace rana idan aka yi ba da wata fitar da wata sanarwa, to kuma za su fitar da wani aikin nasu, inda kamar yadda muke gani a jihar Neja, a duk da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kara jawa wato waɗannan hafsoshi kunne kafin ya bar ƙasar nan na cewa su yi ƙoƙari fa su ga cewa sun kawo ƙarshen ta'addanci, sannan su baiwa 'yan Najeriya da wannan wato sa musu wannan yaƙinin na cewa su cewa za a iya kare rayuwarsu su duke su. Sai gashi hare-hare suna ta ƙara canza salo, inda kamar da muke gani a jihar Neja masu wato a sansani ne na sojojin inda su masu maharan suka kai kuma suka kashe sojoji, sannan suka yi awon gaba da kimanin mutane 10. Ya kake ganin cewa a jami'an tsaro ko ita kanta gwamnatin tarayya, musamman ita fada shugaban kasa da take ganin tana da yaƙini akan mutanen nan, irin waɗannan abubuwan na faruwa da kuma bisa irin wa'adin da ke basu da kuma kamun su take so ta gani a ɓangaren tsaro in haka na faruwa da su?
To gaskiya akwai tashin hankali a musamman abin da ya faru a Niger. A ce sansanin sojoji ne 'yan ta'adda, 'yan bindiga za su zo su tarwatsa, su sace mutane, sannan su kashe wasu. To akwai tashin hankali.
Duk da su akwai makamai hannunsu.
Akwai makamai hannunsu. Sannan ba ma kawai batun akwai makamai hannunsu ba. Abin da ake nufi da sansanin sojoji shine waje ne da ya kamata a ce akwai waɗanda suke da tsimi da dabara na yaƙi. Ba kawai waɗanda suka iya riƙe bindiga su yi harbi ba, a'a, waɗanda suka san strategy na yaƙi. Sun san cewa maƙiyi zai iya zuwa ta waje kaza, maƙiyi zai iya zuwa ta waje kaza. Duk waɗannan wuraren babu sakaci, za a toshe su.
Ba sakaci.
Ba su taking chance. Abin da ake tsammani da sansanin soja kenan. To amma abin da zai baka mamaki shine kamar ba sansanin soja ba, a ce wai ɗan 'yan ta'adda sun zo sun kawo farmaki wurin, sun kashe mutane, sun sace wasu. To kaga abin akwai tashin hankali a cikin abin. Sannan maganan da gwamnati ke ta yi na cewa ta ba da wa'adi kaza, ta ba da, ai ba yau gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta fara ba da wa'adi ba. Ina maganin kamar su 'yan bindiga da sauran 'yan ta'addan Najeriya suna jira ne kawai sai ya ba da wa'adi, sannan sai su yi abin da zai bashi mamaki. Saboda kaga daga ba da wa'adin shi, jiya ne ya ba da wa'adi ko shekaran jiya ya ba da wa'adi, amma kuma sai gashi an zo an sace, an zo sansanin sojoji.
Shekaran jiya.
Kamar mutum ne kana ce mishi kakka yi kaza, sai ya zo ya dungure ka.
Yana da gurin kada ya tsaya.
Kana ce mai kakka yi kaza, sai ya zo ya dungure. Kaga kenan wannan na nuna cewa akwai matsala a wani waje.
Akwai raini.
Idan ba a zo an kalli wannan abin ta fuskar da ta dace ba, to za a yi ta samun wannan afkuwan waɗannan abubuwan ne. Kaga sansanin soja, in sansanin soja bai tsira ba, mutumin da ke ƙauye kuma fa.
Malam Suleiman, wasu na ganin cewa wai an yi yayi wuri a yanke shawara ko a yanke ma su waɗannan sabbin jami'ai ko hafsoshi wato hukuncin cewa sun gaza ko kuma kamun su ma a wato biya abin da ake tsammani ba ne. Ya kake ganin batun da ake cewa ana ganin a kamar an yi hanzari?
A waɗanda ke faɗin wannan maganan suna faɗi ne kawai, ko kuma in ce suna faɗin ra'ayinsu, kuma ra'ayin da suke faɗi ba daidai ba ne. Saboda aiki ne yanzu kana da, a ce kai ne kake da kamfani, sai ka ɗauko wani ka ba shi shugaban kamfanin wanda zai dinga kula da ma'aikata, shine shugaban ma'aikatan kamfanin. Da aka zo sai aka samu matsala, kamfanin kullum asara ake samu, kullum asara ake samu, kullum asara ake samu. Da ka gaji, ka ga kai wannan abun zai jawo ƙarshe kamfanin nan ya rushe ko kuma ya durƙushe, sai ka ce to shikenan, yanzu gaskiya wannan shugaban ma'aikatan ya sauka. Shugaban ma'aikatan nan da ya sauka, ba wani ka je ka ɗauko a waje ba, a cikin ma'aikatan nan ne ka duba ka lura cewa oke, ga wani nan ya kama ya san cewa ga dabarun da za a bi saboda a daidaita kamfanin, kuma ya san matsalar ba, yana cikin kamfanin fa, yana cikin waɗanda suke kuka da cewa ga matsalolinmu, ga matsalolinmu.
Shi ya kuma ya san matsalar da sa Kila shi ma ya san.
Sai aka ɗauko shi, sai aka sa shi shugaban ma'aikatan kamfanin, kuma sai ka ce wai a mashi uzuri, wai kaza kaza kaza, bai san makaman aiki ba kenan, bai cancanta aka bashi ba kenan.
bai san
To a haka nake kallon su shugabannin hafsosin tsaron nan.
Tunda su ake komai da macen.
Dama can suna ciki. Wane ne ba kwamanda ba a cikinsu? In ka ɗaga, babu wanda ba kwamanda ba a cikinsu, babu wanda bai kai matsayin da bai taɓa zuwa ya jagoranci wani ɓangare na yaƙi ba a cikinsu. Idan ba su da wannan ƙwarewa ko kuma ba su da iyawan, a ɗauko waɗanda suka iya. Idan ba abin da ke fuskantar Najeriya ba kawai na ƙarfin soja ba ne.
Akwai
Kuna buƙatar mutanen da suka san strategy.
Wato tsari, akwai tsari da matakai.
Tsimi da tsarin yadda ake tunkaran irin waɗannan abubuwan. Wannan ba yaƙi ba ne tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, yaƙi ne da ake yi a cikin ƙasar ku. Sannan wannan yaƙin kuna buƙatar, muna da mutanen nan, muna da mutanen nan, jami'o'in da muke da su. Yanzu zan iya faɗa maka A Jami'ar Bayero da ke Kano akwai mutane da zaka ɗauko malamai a sashen kimiyyar zamantakewa da sanin halayyar ɗan adam, zaka ɗauko su wanda za su baka mafita, za ka zaunar da su ne kawai ka ce abin da kake so da Allah su dinga taimaka ma waɗannan jami'an tsaron da ke filin yaƙi da Dabarun yaƙi, sannan su dinga evaluation.
da dabarun yaƙi.
Ba kawai ka zo ka shiga yaƙi da bindiga shi kenan ka shiga yaƙi.
Ba tantancewa ba.
Babu sanin menene zamu yi, menene zamu yi. Sannan su waɗannan malaman za su iya duba su ga cewa 'yan ta'addan nan ba yaƙi da bindiga ne zai kawo ƙarshen su ba. Ƙarshe ga abin da ya kamata a yi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a samar da mafita saboda 'yan ƙasa ma su daina shiga wannan hanya.
Da wannan a iya cewa kenan irin wannan hasashen naka kuma da irin wannan kusan hari na dunguri da yatsa ko na baku isa ba da ake ma, kana ganin cewa wannan zai iya zaburar da ita fada shugaban ƙasa ta ƙara yin wani abu akan waɗannan jami'an da take ganin ta rataya wannan nauyin akan su, kuma hakan na faruwa da su?
In dai batun canza shugabannin tsaro ne, za a yi ta yi ne kawai in ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Za a yi ta yi ne ana ganin abu na komawa baya, saboda da aka canza waɗannan, ai abin da ake tsammani kawai shine komai zai zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe.
Amma ka duba da aka canza su, ɗalibai nawa aka sace? An je Kaduna an sace, an je Niger an sace, an je hanya an sace. Wasu ma wuraren yanzu ina faɗa maka cewa ba ma a sanar da cewa ana sace mutane saboda an magaji. Wasu ƙauyukan ba su da access, akwai ƙauyukan da babu network. Wani zai kira ka ya ce maka an sace mutane kaza kaza, ba a sa a jaridu, amma so saba.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, a daidai wannan gaba zan yi sallama da Suleiman Bala Idris wanda ma kasance da shi a wannan safiya, kuma kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, ya bada gudunmawa sosai wajen ganin mun yi wato sharhi akan wasu daga cikin kanin jaridun da muka ɗauka, duk da ba mu kammala ba, amma lokaci ya kawo jiki a wannan ɓangare. Haji Suleiman, muna godiya, da fatan za mu kasance da kai wani lokacin idan muka buƙata.
Na gode.